وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau azumin Ramadan 15.
Allahu akbar.
Hijirar manzon Allah shekara 1447. Ina addu'a Allah ya karɓa mana ibada da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mu cikin wanda ake yantawa. Ina ƙara jan hankalin al'umma musulmi wurin yin addu'o'i. Ina jajantawa ga dukkan al'umma musulmi, musamman ma na Middle East, ƙasashenmu na Gulf, halin da ta samu kanta ciki. Musulmi duk inda yake ya kamata ya damu da abin da ke faruwa da al'umma musulmi a ko'ina a duniya. Manzo Allah ya ce duk wanda bai kula da abin da musulmi ke ciki ba, to bai cikin al'ummata. Man lam yahtamma bi amri muslimina falaysa minna. Saboda haka wannan yanayi da aka samu kai a cikin wannan wata na azumin Ramadan, ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ka kawo al'ummar musulmi sauƙi.
Amin.
Allah ka warware mana wannan matsala.
Amin.
Allah ka yi mana maganin dukkan damuwan da zai kawo ɗaiɗaituwan al'ummar musulmi ko ya sanya gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi.
Amin.
Allah ka isar wa musulmi abin da ba sa iyawa.
Amin.
Mun samu kanmu cikin wani hali, al'ummar mu ta samu kanta cikin wani hali. Akwai bukatan ko ba mu da komai da muna da addu'a. Kuma kun san abokanan gaban mu ba shiru suke ba. Ta ko ina suka cewa sun haɗa gaba da kiyayya tsakanin al'ummar musulmi ba ƙaramin abu ba ne a gare su. Allah ya tabbatar mana haka cikin Alƙur'ani. Don haka wajibi ne mu mai da hankali kuma mu yi ta addu'a Allah ya sa wannan al'amari ya kawo ƙarshe. Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan harka, wannan damuwa, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Wanda suka rasa dukiyarsu, Allah ya mayar musu da mafi alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya farfaɗo da wannan zaman lafiya, ya kawo haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi.
Amin.
Mu ma a wannan ƙasa tamu Najeriya, ina addu'a mu ci gaba da addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya. Insecurity da muke fama da shi, Allah kai mana maganinsa. Allah ka haɗa kan shugabanninmu, ka haɗa kan al'ummar. Ya Allah, muna roƙonka albarkacin wannan wata na azumin Ramadan ka dawo mana da cikakkiyar kwanciyar hankali da lumana a ƙasar mu. Ina fata duk limamanmu inda suke da masu tafsirin mu inda suke za su ɗauki matakin ci gaba da wannan addu'a. Duk inda ake a koma yin alƙanut a masallatai a cikin wannan wata, musamman ma a ƙarshen sallan tarawih inda ake wuturi, a yi ta addu'a Allah madaukakin sarki ya ansa mana.
Amin.
Allah ya sa mun dace. Ba zan gushe ba ina addu'a ga masu taimakawa marayu su ma, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya musu albarka. Allah ya wa iyalinsu albarka. Allah ya tsare su, ya sanya wa dukiyarsu albarka, kasuwancinsu Allah ya wa albarka, ‘ya'yansu Allah ya musu albarka, zuriyarsu Allah ya albarka, Allah ya tsare su, ya sanya musu albarka. Ina wannan addu'a irin wannan lokaci mai albarka, Allah ya ansa, Allah ya ba mu ikon ci gaba da tallafawa marayu. Wanda ya fara sanya taimako a asusun marayu na jiya wanda ake karantawa a yau, wato ita ce, kun ga mafi yawa mata suke farawa, Jamila Hamman ta sa ₦3,000, Allah ya saka da alkhairi. Musa Hauwa 1,000. Kabiru Haruna, amma ba Gombe ba, 500. Muhammad Muzammil, shi ma Malam Kabiru Haruna yana can yana tarawa marayu, Allah ya saka mishi da alkhairi, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Muhammad Muzammil, dama muna suratul Muzammil, to Muhammad Muzammil ya kawo naira ɗaya ɗaya har ₦2,000. Aisha Muhammad 1,000. Tukur Abdullahi 500. Muhammad Muhammad Kakanda 2,000. Al'ali Security Guard.
Allahu akbar.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare mana wannan kamfani, ya ƙara mata albarka. Yakto Amina Inusa, Sa'adatu Aliyu Madi 10,000. Ibrahim Abdullahi 5,000.
Isa Yusuf 3,000. Mai Moto Bencha 1,000. Alhaji Kabiru Zubairu 10,000. Muhammad Abubakar Musa 100. Abakar Adam 2,000. Usman Hassan 1,500. IU Provision Store 2,500. No Name 1,000. UMB Jalingo POS 400. Salihu Rahusa Raju 1,000. AA Hussaini Digital 5,000. No Name 1,000. Nura Yusuf Alkali 30,000. Hafsat Baba 5,000. Mahabuballah Global 500. Idris Muhammad 1,000. Isawa Umar 1,000. Isiya Zainab 2,000. Usman Babba 5,000. Abdullahi Ahmad Tijjani 1,500. Maimuna Umar Sadiq 10,000. Isiyaku Hajja Falmata 5,000. No Name 20,000. Bature Shamsiya Usman 3,000. Sale Ado Adamu 1,000. Jikango Pharmaceutical 1,000. Yahaya Hajara 1,000. No Name 20,000. Jamila Hadiza Ahmad 1,000. Muhammad Abubakar 1,000. Green Panacea Limited 10,000. Bala Ɗanladi 2,000. No Name 1,000. No Name 1,000. Abubakar Fatima 1,000. Abu Safiyan Ibrahim 2,000. Rabiu Tijjani 1,500. Yashi Adamu Isa 5,000. Sa'adatu Suleiman 1,500. Hariratu Momo 1,000. Albustan Agrotechnical miliyan 10. Wannan ya nuna miliyan 10 na jiya na Hajiya Asiya, ga ɗaya miliyan 10 kuma ya shigo yau. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya mata albarka, Allah ya wa zuriyarta albarka. Mijinta ma muna addu'a Allah ya ƙara mashi albarka, Alhaji Baban Gatu, Allah ya sanya musu albarka. Gaddafi Abubakar 1,000. No Name 500. Adamu Kawu 200. Abdullahi Yunusa 2,000. Madu Abubakar Madu Bakuri 1,000. Muhammad Ishaq 300. Malami Munawwara 2,000. Amiru Sani 200. Umar Sani 500. No Name 500. Aminu TikTok 5,000. Suleiman Musa 5,500. Abba Sani 2,000. Ibrahim Imrana 2,000. No Name 500. Suleiman Hadiza 5,000. No Name 1,000. No Name 1,000. Haruna Sa'idu 5,000. Hassan Salisu 5,000. Ahmad Hamza Nasiru 500. Garba Kabiru 6,000. Dogo Hadiza Malami 20,000. Musa Zailani 500. Ahmad Umar 5,000. No Name 5,000. Abdulrashid San 2,000. Falmata Muhammad 500. Lawan Kabiru 2,000. Hawa Laji 2,000. DM Frank Post and Oil 500. Dan Asabe Abdul 200. Ibrahim Basiru 100. Baban Mira 1,000. Masallacin Dobeli na jiya 27,000. Allah ya saka muku da alkhairi. Abdullahi Aliyu 10,000. Haruna Ibrahim 300. Abdullahi Ibrahim 1,000. Nasiru Abdullahi Muhammad 5,000. Musa Adamu Sas 1,000. Babai Muhammad 1,000. Awal Abdulrashid 100. Liman Sama'ila 1,000. James Victor 2,000. Mr. James Welder, mun gode. Allah ya shirye shi. Ashiru Isa Kanjiba Building 2,000. Suleiman Usman 2,000. Total abin da aka samu jiya 10,456,400. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa albarka cikin dukiyarku.
Amin.
Duk wanda ya bayar, Allah ya saka mishi. Wanda ma bai bayar ba, yana da niyyar bayarwa, Allah ya bashi ikon badawa. Don haka ga account na JIBWIS Care Committee, JIBWIS Orphans Care Committee, Zenith Bank, 101 286 4800. Da Hausa, 101 286 4800. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Amin.
Ina addu'a Allah shi jagora.
Amin.
Su ma wannan kwamiti da suke rubutowa su samu lokaci su bibiya, daga ciyaman na kwamitin da sauran membobinsa, Allah ya saka muku da alkhairi. To alarama, me kace?
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم.
Na'am.
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله.
Sannan?
وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Sai ce?
فاقرؤوا ما تيسر منه. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Na'am.
وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Na'am.
واستغفروا الله.
Sai yaya?
إن الله غفور رحيم.
To, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, jiya mun ga wannan sura ta Muzammil ta so mu kaiwa ƙarshe. Kuma Allah madaukakin sarki na ta jan hankalinmu wurin kare dokokin Allah da jin tsoron Allah. Fa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Yaya lamarin zai kasance a yinin nan na alkiyama? Yaya za ku kare kanku gabarin shiga wuta? Eh? Kaifa tahsulu lakum wiqaya wan najah? Ta yaya za ku samu kariya da ainihin wato tsaro min kurabi yawmil qiyama, daga bakin cikin tashin alkiyama, alladhi yashibu fihi alwildan, wanda yaro ƙarami yakan yi kurkura a wannan rana, min fazi'i, saboda ainihin wato jin tsoro, wa shiddati ahwalihi, saboda tsoro na tashin alkiyama. In baqitum ala al-kufri falan tu'minu wa ta'malu salihan. In kuka zamanto kun tsaya akan kafirci, kuka mutu akan kafirci, ba ku yi aiki na ƙwarai kun musulunta ba, yaya lamarin zai kasance? Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce abin da ake nufi a wannan ran tashin alkiyama shine wal wildan was sibyan, yaran nan kanana da ake ce za su tashi har su yi kurkura don jin tsoro, hum auladuz zina, su ne 'ya'yan zina. Samar da su ta wannan hanya za a yi da su ba, duk da yaro bai da laifi, kuma in an ce zaɓi hanyar zuwa duniya ta wannan hanya ba zai zaɓa ba. Wakila aka ce a auladul mushrikina, 'ya'yan mushrikai ne, duk da cewa ba su balaga ba kuma sun mutu ba su balagan ba, al'amarinsu na wurin Allah. In sun balaga ne shari'a ya hau kansu, watakila ya zamanto iyayensu su mai da su ba Yahude ko ba Nasare ko wani abu, amma sun mutu suna ƙanana. Sai aka ce to su ma za su tashi kansu yi farin gashi don tsoron ba su san menene zai faru da su ba. Wani ruwaya aka ce a ana iya ɗaukar su haka a bayar da su su zama su ne ‘ya'ya masu ba da sha'awa ga ‘yan aljanna.
Suna ainihin wato matsayin haka cikin gidan aljanna. Wal umum, abin da duk gaba ɗaya malamai suke cewa a'a, wato yashibu fihi sagiru min ghairi kibir, wato ba tare da ainihin wato yaron ya girma ya kai wani matsayi ba zai yi wannan ainihin wato furfuran. Wa zalika, abin da zai faru, hina yuqalu ya Adam qum fab'as ba'than nar, lokacin da za a ce wa Annabi Adam tashi. Saboda haka kenan yaro min gairi kabarin bai girma ya kai babba ba, yana sai mutum ya zama babba ne sannan ake tsammanin mishi farin gashi. To amma tun yana kankani sai gashi ya yi farin gashi. A sai abin da za a ce ne ya gani a yinin kiyama, za a ce ya kai Adam, fitar da 'yan wuta a cikin zuriyarka. Sai Annabi Adam ce, ya Allah, yaya suke, yaya lamarin zai kasance, su wane ne 'yan wuta? Sai Allah ce cikin kowane mutum 1000, mutum 999 duk wuta za su tafi, ɗaya ne kawai za shi aljanna. Wannan tashin hankalin dole ya sanya kai ya furfura, dole ya sanya tashin hankali. Da manzon Allah ya ba da labarin nan, sahabbai abin ya yi musu nauyi. Sai annabi ce kar ku damu, daga ciki akwai 'yan Yajuju wa Majuju, su ma cikinsu 'ya'yan Adam ne, da haka za a sa mafi yawansu 'yan wuta ne. Da haka kenan mafi yawa daga cikin zuriyar Yajuju wa Majuju za a samu mafi yawan wannan lissafi za su fito a ciki. Daga nan sai al'umman musulmi suka samu sauƙi, suka samu nutsuwa. Saboda haka sai kenan yaya lamarin zai kasance ran da ainihin wato yara za su tashi da farin gashi? Lamma kana amrul qiyamati amran aziman, saboda al'amarin tashin kiyama al'amari ne mai girma. Sawwara ba'd ahwalihi, sai Allah madaukakin sarki ya suranta mana shashin yadda saman, yadda alkiyaman za ta kasance. Yake as-sama'u munfatirun bi, ai as-sama'u mutashakkiqatun yawm al-qiyama. Ran tashin kiyama saman nan za ta shishsheke ta kekkece min shiddatihi wa izami ahwalihi, saboda tsanani da tsorata da tashin hankali da ke ciki, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alqur'ani, wa qalu takaza ar-rahmanu walada.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Qalu takaza ar-rahmanu walada.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Na'am.
لقد جئتم شيئا إدا.
Me zai faru?
يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Saboda mai Allah rama?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Shin ya kamata ce Allah na Babu.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
In kullu man fi samawati.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Laqad ahsa.
لقد أحصيهم وعدهم عدا.
Wa kulluhum.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Saboda haka kenan wa qalu takaza rahmanu walada, suka ce Allah ya riƙe da. Cewa Allah yana da da, wannan kalma ya yi girma. Ya sa takadu samawatu yatafattarna min. Takadu samawatu ko yakadu samawatu. Kai ka karanta da Warshi ko?
Yakadu, na'am.
Yakadu. Mu mun karanta da takadu. To shi dan galikato da wanne ya karanta? Allah ma tambaya mana shi.
Babu yadda dace.
In ya ce ya kadu ya karanta da Warshi, to ya aka ruwaito Warshi?
Yawa, mutum ne.
Abin tambaya.
Sunan mutum.
Ko sunan mutum ne? Warshin nan sunan mutum ne. Yadda Bukhari ya ruwaito hadisi ingantacce aka yadda da shi, haka Warshu ya ruwaito riwayan karatun Qur'ani, kira'arsa, riwayarsa na Nafi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya riƙe ta kansa, ba ku san da wani kira'a yake ba. Ka ɗauka Imam Warsh rahimahullah yarwi alquran an Nafi. Shi Imam Warsh ya ruwaito Qur'ani daga Nafi, sannan daga kuma Abdurrahman bin Yazid, daga kuma Qaqa an Abd bin Qayyash bin Ayyash.
An Ubay ibn Ka'ab, kaga an zo kan sahabi kenan.
Na'am.
Haka Warshi ya ruwaito an wane, an wane da kuka jidin nan. Warshi, Imamu Warshi, wanda bai wuce shekara 190 da wani abu tsakanin shi da manzon Allah.
Na'am.
Sai ya ce to wannan kira'an da nake muku na Warsh wanda Alaramma ya mana, ya samo ne kira'an sannan ma'ana daga Nafi. Wannan riwayarsa Nafi'u ne mai kira'a, shi ko Nafi'u daga Abdurrahman dan Yazid, shi ko Abdurrahman dan Yazid daga Kaka, sannan shi kuma Kaka daga Ab bin Ayyash, Ab bin Ayyash kuma ya ce daga Ubayyu dan Ka'ab.
Na'am.
Ubayyu dan Ka'ab kuma ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi na ce. Kenan kaga an ruwaito ne daga wane, daga wane, daga wane, har aka samu wannan yakadu samawatu yatafattarna. Sannan shi kuma Takadu, kaga daga ainihin wato Hafsu ne.
Takadu.
To shi ko Bukhari da ya ruwaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma yarul wahayi an Makki bin Ibrahim. Kaga Imam Bukhari zai ce na samo ne daga Makki dan Ibrahim, an Yazid, daga Yazid bin Abi Ubaidin, an Salma bin Akwa, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. Shi ma sai ya ce annabi ya ce kaza.
Na'am.
Menene bambancin hadisi da kuma Alqur'ani wurin ruwaitowa?
Babu.
Babu. In ka ce baka yarda da Qur'ani, baka yarda da hadisin ba, to yadda ka samo riwayan washin nan, an samo daga wani ne, daga wani, daga wani, har aka je ga annabi. Shi ma Bukhari ya samo daga wani ne, daga wani, daga wani, har aka je ga annabi. Kuma dukkan su amintattu ne, baka rayu da su ba, baka yi zamani da su ba, amma kuma aka tabbatar da cewa riwayan sanan ya tabbata, Alqur'ani suka kawo muke karantawa. Kaga akwai daurewa kai. Saboda haka a sai kenan kar ka rukitar da kanka. In baka so kai musulunci ne kawai kace kai ba musulmi ba ne, mu huta.
Na'am.
Shikenan. Amma kai musulmi ne, yadda aka samu Alqur'ani haka aka samu hadisan manzon Allah ta hanyar wannan riwaya. Allah ya sa su gane.
Amin.
Saboda haka kalmar cewa takadu samawatu yatafattarna min, kaga sama ta kusa da kekkece, ta shiga tsoro. Me yasa ta jin tsoron? An da aulin Rahman.
وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Ba ma sama kawai ba, ƙasa ta kusa da kekkece, duwatsu sun kusa su fito su faɗo suna karyayyu. Saboda me?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Saboda an ce Allah yana da ɗa. Cewa kalmar nan Allah yana da ɗa, an jingina shi ga Allah, kalma ne mai girma wanda sama ta ji tsoro, ƙasa ta ji tsoro, duwatsu sun ji tsoro. Wa ma yanbaghi lirrahman.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Bai kamata a ce ɗan Allah ya riƙi ɗa. In Allah yana da, dubi ɗan gwamna yadda yake takama, dubi ɗan shugaban ƙasa yadda yake ji da kai, dubi ɗan kwamishina, dubi ɗan sarki, to ya ɗan Allah? To Allah ya ba shi da ɗa. Saboda haka sai kenan Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Saboda ƙauna da muke wa Annabi Isa, mu musulmi da an ce Isa ba za mu yi shiru ba, sai mu ce alaihi salatu wassalam, may Allah be pleased with him. Saboda haka muna ƙaunarsa, muna ƙaunar sauran annabawa baki ɗaya. Amma wannan kalma ya sa sama ta kusa da kekkece, ta tsatsage, ƙasa ta kekkece, duwatsu su faɗo suna kare. An da aule rahmani walad, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, in kullu man fi samawati.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Duk wanda ke sama ko ƙasa zai zo wa Allah ran tashin kiyama yana bawan Allah. Har Annabi Isa zai zo bawan Allah, bawan Allah. A sai kenan masu cewa Allah yana da ɗa, Allah ya ce a gaya musu.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Allah ya kidanya su, ya lissafa su lissafawa, ya san adadin su. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamah.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Kowa zai zo shi kadai ran tashin kiyama a tambaye shi. Har Annabi Isa Allah ya ce a anta qulta lin nasi
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Allah ce ya kai Isa, kai ne ka gaya musu su riƙe ka da mahaifiyarka su bar Allah, su kama suna bautanka, su ce kai ne Allah, Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki? Kai ka koya musu wannan?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Allah sai ya ce Allah sarki ya tabbata gare ka, ba ya dace in faɗi wannan ba, ba ya dace a ce na faɗi abin da ba haƙƙi a kai, bai dace in jingina wannan zuwa gare ka ba ya Allah, ba ni na faɗa ba.
إن كنت قلته فقد علمته.
In har ni na faɗa, ya Allah, ka sani.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Ya Allah, ka san abin da ke raina, ni ban san abin da ke ranka ba, ya Allah.
إنك أنت علام الغيوب.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke ɓoye gaba ɗaya, duk abin da aka yi a ɓoye ka sani.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Ya Allah, ban gaya musu komai ba sai dai su bauta wa Ubangiji na kuma ubangijinsu, su bauta maka kenan ya Allah. Na'am.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Ya Allah, lokacin da nake raye a cikin su zan iya ba da shaida a kansu, amma
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Ya Allah, lokacin da ka karɓi rayuwa na koma zuwa gare ka, kai ne mai tsaro a kansu, kai ka san me suka aikata.
وأنت على كل شيء شهيد.
Kuma kai akan komai mai halatta ne da ilimin ka, ka san me ake yi, ya Allah. Na'am.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Ya Allah, in har zaka musu azaba to bayinka ne.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Ya Allah, inda zaka yafe musu, kai musu gafara, to kai mabuwayi ne kuma gwani. Bayan ya gama wannan sai Allah ya ce mai?
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Allah ya ce ya kai Isa, yau ranar da mai gaskiya gaskiyarsa zai mishi amfani ne. Wanda ya zo da gaskiya ya kaɗai ta Allah shi kaɗai ta yau ta mishi amfani. Wanda bai zo da haka ba, yau ba ranar ceto ba ne. Allah ka sa mu gane.
Amin.
Saboda haka sai kenan sama ta ji tsoro don faɗin wannan kalma. To har ma a yinin alkiyama, wato babban abin da zai sa kai yayi bari a ji tsoro shine Allah madaukakin sarki ce as-sama'u munfatirun bi.
السماء منفطر به.
Sama za ta kasance cikin tsatsagewa da tashin hankali. Ka dubi saman nan, ka taɓa ganin ran da aka ce ga sama wani wuri ya kece, mala'ika ya je yana faci?
Na'am.
Babu. Dubi gidanka, ka yi shekara 10 ka gina sabon gida, ka shekara 10 baka shiga gidan ba, bayan shekara 10 ka zo za ka shiga, sai ka gamu da abubuwa iri-iri, in ba a sa ba duk ya tsage.
فارجع البصر هل ترى من فطور.
Ka duba ka gani a saman nan, ka ga wani wuri da ya tsage? Babu shi. Ko ina shekara da shekaru lafiya. To ran da kana zaune ka daga ido sama kaga sama tana kikkicewa, tana tsagewa, ka san ba ranar lafiya ba, ka san ba ranar zaman lafiya ba. Shi ne ya ce idan sama'un fatarat.
إذا السماء انفطرت.
Sannan
وإذا الكواكب وإذ إذا السماء انفطرت.
Haka ne.
وإذا الكواكب انتثرت.
Idan sama'un fatarat wa idan kawakibu intasarat. Idan kaga sama ta kikkece, taurari da kake kallo, kaga tauraruwa na fadowa suna watsewa, ka san akwai tashin hankali. Idan sama'un shaqqat, haka nan.
إذا السماء انشقت.
Wa azinat.
وأذنت لربها وحقت.
In kaga sama ta kikkece, ta tsatsage, ka san akwai matsala, akwai damuwa. Saboda haka sai kenan Allah madaukakin sarki yana nuna hakan zai faru a yinin da kiyama za ta tsaya, sai kowa ya ga haka ya faru. Ganin haka ya faru sai ya sa yaro ya zamanto ya yi ainihin wato kurkura. Shi ya sa as-sama'u munfatirun bi kana wa'aduhu maf'ula. Wato saman nan da kuke kallo za ta kasance wato cikin tashin hankali da tsoro da tsatsagewa. Saboda me? Kana wa'aduhu maf'ula, alƙawarin Allah ya kasance abin cikawa ne. Ai ma wa'adahu Allah bihi khalqahu min maji'il qiyama, abin da Allah ya alƙawari na cewa za a kawo tashin alƙiyama sai ta faru. Amrun waqi'un la mahalata, al'amari da zai faru ba makawa. Wallahu ta'ala la yukhlafu wa'du, Allah baya saba ainihin wato alƙawarinsa. Sai Allah ya ce mai?
إن هذه تذكرة.
Na'am.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
أن الله تعالى بدأ في أول السورة بشرح أوان السعداء. A farkon sura Allah ya so magana akan madaukaka masu daraja, ya yi magana akan manzon Allah zira da amincin Allah su tabbata gare shi. Eh, wa amman ashqiya, amma kuma shaqiyai waɗanda Suka zamanto ba na kirki ba. Faqad bada'a bi tahdidihim, sai Allah ya soma tsoratarwa zuwa gare su ala sabilil ijmal, ta hanyar ainihin wato ijmalin su gabaki ɗaya. Wa huwa qawluhu ta'ala: zarni wal mukaththibina ulil ni'mati.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Sai Allah ya ce ƙyale ni da wayannan ma'abota ilimi, ma'abota ni'ima, wanda Allah ya ba su ni'ima, suna jin cewa su masu dukiya ne, amma kuma suna ƙaryata littafin Allah. Ƙyale ni da su. Kaga kenan Allah sai bayan yayi magana akan masu daraja, manzon Allah, tsayawarsa a sallar dare, karatunsa da Alkur'ani mai girma, sai Allah ya biyo baya da waɗanda kuma suke ƙoƙarin ƙaryata manzon Allah ko suka ƙaryata shi. Summa zakara ba'dahu anwa azabil akhirah. Daga nan kuma sai Allah ya bayyana nau'uka daban-daban na azaba na lahira. Summa zakara ba'dahu azabar duniya. Bayan nan Allah ya magana akan ainihin wato azabar duniya, shine irin azabar da zai faru a duniya. Wa huwa al-akhdhu bil wabil, ta yadda Allah zai kama mutum tun a nan duniya, irin kamun da aka yi wa Fir'auna a cikin ruwa fi duniya. Summa wasafa ba'dahu shiddata yawmil qiyamah. Bayan nan sai Allah kuma ya ci gaba da bayani tsananin tashin alkiyama. Fa inda hadha tammal bayan. To a wannan wuri ne bayani ya cika daga bayanan da Allah madaukakin sarki ya gabatar. Sai ya ce ai bil kulliya, cikin bayanan gabaki ɗaya sai Allah ya ce inna hadhihi tazkiratun, ai wato wannan lamma kana ma madha min hadhihi sura min al-ahkam wat targhib wat tarhib, saboda abin da ya gabata a wannan sura na hukunce hukunce da kwadaitarwa da tsoratarwa, murshidan ila ma'alil akhlaq, sai Allah kuma ya zo ya shiryar zuwa ga ainihin wato ɗabi'o'i kyawawa, munqidhan min kulli su'in, wanda zai fitar daga kowane irin mummunan ainihin wato ɗabi'a da halaye. Faqala musta'nifan mu'akkidan tanbihan ala izamiha. Sai Allah ya madaukakin sarki zai yake faɗakarwa zuwa ga ainihin wato abu mai girma. Menene kenan? Wa'azi don gyara halaye. Inna hazihi tazkira, lalle wannan wa'azi, wannan tunatarwa, wato wa'azi da ake maka tunasarwa ne. A inna hazihi tazkiratun yatazakkaru biha almuttaquna, ba waɗanda za su wa'azantu da wa'azin ya musu tasiri sai wa? Sai ainihin wato almuttaqun, masu jin tsoron Allah. Wa izzatun wa ibratun, saboda wa'azi ya zamanto abin tunasarwa da abin lura gare su. Faman sha'a takaza ila rabbih sabila, wanda duk ya ga dama ya riki hanyar Allah ta zamanto hanya ce ta shiriya, hanya ce da za ta kai shi zuwa ga Allah madaukakin sarki ta shirye da shi. Kenan Allah madaukakin sarki yana mana wa'azi, yana mana togaciya, yana kiran mu don mu ƙara zamantowa mutanen kirki. Kenan wannan rana rana ce da Allah subhanahu wataala ya gwada mana ranan tsoratarwa. Ya kafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Kuma ya ce wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira.
يخافون يوما كان شره مستطيرا.
Kuma ya ce innana nakafu min rabbina yawman.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Kuma ya ce inna haula'i yuhibbuna al-ajila.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Wa'annan duk ranaku ne da Allah ya yi bayani don tsoratarwa, don ka ji tsoron wannan yinin alkiyama. Saboda haka wannan yini yini ne mai ban tsoro. To inna hazihi tazkira, wannan tunasarwa ne, wannan wa'azi ne. Faman sha'a takaza ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya riƙe hanyar Allah ta zama to hanya ce ta shirya, domin in ya zo da shirya, in ya zo da aiki na ƙwarai, sai Allah madaukakin sarki ya taimake shi. Shi yasa kun ga addinin musulunci akwai adalci. Ba ka yi wa abokin gabanka rashin adalci, saboda musulunci shi ne gaskiya. Ku dubi kisan da muka karanta muku, manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi da Yahudawa a Madina, wanda Yahudawa Abdullahi ibn Salam ya musulunta, amma saboda musulunci kawai yana musulunta, saboda sharrinsu da sun ce malaminmu ne, masoyinmu ne, mutumin kirki ne, ya fi kowa kirki, ya fi kowa kaza.
Amma daga cewa manzon Allah ya ce, to yaya in ya musulunta? Suka ce Allah ya kiyashe shi, wannan ai ba zai musulunta ba. Sai ce, to yaya in ko ga ya musulunta? Can sai ga Abdullahi ibn Salam ya fito. Yana fitowa a gaban manzon Allah, a gaban Yahudawa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Na'am.
Ya musulunta. Yana musulunta, lokaci guda suka canja maganarsu saboda rashin adalci. Suka ce ai wannan shine mafi sharrin mu, dan mafi sharrin mu, jahilin mu, dan jahilan mu. Kaga wannan shine rashin adalci. To amma ku duba ku gani, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, saboda ya musu adalci. Alqur'ani, Allah madaukakin sarki ya ba mu wani labarin waɗansu ayoyi wanda inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله.
Wala takun
ولا تكن للخائنين خصيما.
Sai ce mai gaba.
واستغفر الله. إن الله كان غفورا رحيما.
Ci gaba kaɗan.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم.
Yaya?
إن الله لا يحب من كان خوانا نزيما.
Yastakfuna.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم.
Iz yubayitun.
وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Yaya?
وكان الله بما يعملون محيطا.
Har yanzu da saura. Ha antum.
أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا. فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟ ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Sannan?
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
Saboda me?
وكان الله عليما حكيما.
Na'am.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Yawa. Ita ce target din. Na'am.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك.
Yaya?
وما يضلون إلا أنفسهم. وما يضرونك من شيء.
Na'am.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
Wa kana
وكان فضل الله عليك عظيما.
Wa'annan ayoyi da kuka ji da suka sauko.
Na'am.
Abdullahi dan Abbas ya ce ku ji adalci irin na musulunci. An samu wani mutumin Madina, ba an sare mutumin Madina mai suna Tum'atu bin Ubayriq al-Ansari.
Na'am.
Sai ya je sata a gidan makwabcinsa mai suna Qatada bin Nu'man. Me ya sata? Sai ya tashi sulke irin na yaki. A cikin sulken nan kuma bai sani ba sai akwai gari a ciki. Da ya ɗauka cikin dare, yana tafiya, yana tafiya, sai ya kai gidansa. Su kuma mai wannan sulken da sauran makwabtansa sai suka kama bi.
Na'am.
Ina ne aka ɗauka? Sai suka bi wannan garin da yake zuba, ya kai su har zuwa gidan wannan bawan Allah. Yana kai su zuwa gidansa a wannan lokaci, suka ce ba mu sulke da ka ɗauka. Sai shi bai ɗauka ba. Ya ringa rantsuwa. Da ya rantse cewa bai ɗauka ba, sai da ya gane cewa an abin nan nashi, sai ya ɗauka, sai ya kai wa makwabcinsa.
Na'am.
Makwabcinsa nan kuma Bayahude ne mai suna Zaidu bin Samin. Yana kai wa makwabcinsa, sai ce ya ajiye mishi. Ibn Abbas, Allah ya da shi.
Amin.
Ya ce sai aka taso, wa'annan da aka yi wa sata suka zo suna neman yaya za a yi, da ya rantse cewa ba haka ba ne. Don haka sai suka ɗauka haka ne tun da ya rantsu a matsayin shi na musulmi. Sai suka sake bin gari, sai gashi nan zuwa gidan Bayahude. Suna zuwa gidan Bayahude, sai suka ce mishi, akwai abin da aka ɗauko aka kawo maka gidanka? Ya ce eh, akwai. Menene? Yake sulke na yaƙi. Wa ya kama? Makwabci na wani. Sai suka ce to namu ne, mun gane cewa kai aka haɗa baki da kai aka yi mana sata. Ya ce a to ba gashi na bayyana muku ba, Aisha.
Na'am.
To sai suka dawo wurin shi wannan bawan Allah da ya yi wannan ainihin wato aikin, ɗan Ato bin Ubayriq. Suka ce za mu kai ƙara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya haɗa danginsa da ƴan uwansa, sai suka riga zuwa wurin annabi cewa a je a yi duk yadda za a yi kuɓutar da shi, su haɗe baki cewa bai wannan satan ba. A ce satan nan wanda ya yi ba Yahudin nan ne, shi da ya ɗauki kayan ya kai wa Bayahude a jiya, yanzu ba Yahudan shi ne barawo.
Na'am.
In baka iya sata ba, in ka je wurin ɗan sanda, in ba a mai da hankali ba, sai ya kama ka ta hanyar da baka tsammani. Wani bawan Allah, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Ikara, kullum yana ishara, yana wa'azi. Wai sai wani ɗan sane, ko san sane ko? Shi ne mai yankan aljihu, shi da ɗan sane. Ana cin kasuwa, su ɗan sane sai ya yanke aljuhun wani, ya yi mishi sata, ya ɗauki kuɗin. Da ya ɗauki kuɗin, a sai ɗan sanda yana kallon shi.
Na'am.
An yi shuka idon fakara ko? Sai da ya gama ɗaukan kuɗin ya yi gaba, sai ɗan sanda sai ya bi shi, yake kawo. Ya ce me? Yake abin da ka yanke a can. Ya kalli dama, ya kalli hagu, bayan da zai yi, sai ya ce to shi kenan gashi. Sai ya ba wa ɗan sanda. Sai ya juya da gudu, sai ya je wurin wanda ya yanke wa aljihu, ya ce malam, ce taɓa aljihunka. Ya duba shi. Ya ce sata na maka, amma an fasa sata. Ya ce ya aka? Ya ce je ka wurin ɗan sanda karɓi kayan ka. Saboda haka kaga sai juya samu ɗan sanda. Kenan ɗan sanda in ma zai ɓoye ne, yanzu an tura asirin. To shine wa'annan bayin Allah suka zo don su kwaci ɗan uwansu a wurin manzan Allah, cewa ba shi ya sata ba, Bayahude. Da kaga wannan yana karantar da mu, don Bayahude ba musulmi ba, bai kamata kamar shari'a ba. Adalci shi ne. Saboda haka sun yi ƙoƙari don su ja hankalin manzan Allah, su nuna wannan musulmi ne, ana nema a mishi kaza ne, ba Yahudin nan shi ne ya kaza, shi ne ya kaza. Sai manzon Allah ya kusa ya karkata wurin magana, saboda sun iya sauraro, sun iya bayani.
Na'am.
Lauyoyi ne na ƙwarewa. Sai Allah ya sauko mishi da wayannan ayoyi. Allah madaukakin sarki ya gwada wa manzon Allah, inna anzalna ilaykal kitab.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله.
Allah ya ce lalle mun saukar maka da wannan littafi na Alqur'ani da gaskiya don ka yi hukunci tsakanin mutane da irin abin da muka sanar da kai, irin abin da ka ji daga wurin masu shari'a ka gano, to ka yi hukunci bima araka Allah. Wala takun
ولا تكن للخائنين خصيما.
Kar ka zamanto masu husuman nan maciya amana ne, kar ka zamanto mai taimakon su. Sun je sun hada baki don su cuci Bayahude, alhalin Bayahude ba shi ya sata ba, musulmi ne ya sata. Don haka kar ka ba shi gaskiya, Bayahudan shi ne mai gaskiya.
واستغفر الله.
Kuma wastaghfirullah, ka nemi gafaran Ubangiji.
إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم.
Waɗannan da suke ta ƙoƙarin jayayya, waɗannan maciya amana ne, kada ka taimake su. Wala tujadil anil ladina yaktanuna anfusahum. Masu ƙoƙarin kare ɗan uwansu su ne maciya amana, sun zo su yi ta maganganu don kare wannan, kar kai wata jayayya don ba su kariya. Na'am.
إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Duk wani mai laifi, mai yawa, mai cin amana, Allah madaukakin sarki baya son sa. Don haka kar ka taimake su.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من
Su dai tsoron su kawai kar su ji kunya a duniya. Suna ɓoyewa wurin mutane. Akwai wasu da yawa daga cikin mutane yana tsoron kada mutane su gashi, baya tsoron Allah. Kullum tsoronsa kawai kar jama'a su, sai kaga yana ɓoye abubuwa, amma tsakaninsa da Allah wurin bayyana wasu abubuwa sai kaga abin tausayi. Kullum ka ji tsoron Allah ba mutane ba, kuma ka nemi yardan Allah ba yardan mutane ba. Wani babban mutum a wannan jiha, kullum na ba da wannan misali, Allah ya ji kansa, ya rasu, famanan sakatare, mutumi na ne, ba zan kira sunan shi ba, ina addu'a Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Amma yana shan taba. Ban san yana shan taba ba. Nan masallacin muke sallah da shi, a masallacin Dobe. Sai wata rana kawai ban gaya mishi zan je gidansa ba, sai na ce ina zuwa. Lokacin ba waya, wayan landline. Sai na tashi na tuka moto na zuwa gidansa. Ina zuwa ƙofar gida, yana zaune akan bonnet din motarsa, ya ja sigari haka. Na buɗe moto na sauko, ya ja, sai gani ne, sai kama sigarin, sai ya murtuke a hannunsa, sai sa sai kushe bakin sa yana kushewa, sai ga hayaki na fitowa guda biyu ta hanci. Sai da sun kuya ne gaban magani ba. Ya ce, "Allah ne Modibo, jaba ma Modibo." Ina jaba ma Modibo, hayaki ta ko ina na fita. Ni kuma sai na kare. Kaga kunya ta yake ci. Kun san abin mamaki? Na nuna kamar ban san yayi ba. Daga wannan rana ya ce ya daina shan taba, saboda in zai ga limamin sai ji kunya yana shan wannan sigari, ya rikice, ya fita cikin hayacinsa, ya kamata ya ji tsoron Allah ne da ya hana. Allah ka gafarta mishi.
Amin.
Saboda haka sai kenan waɗansu mutane yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah.
وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضي من القول.
Yayin da suke bayyana abin da suke yi a cikin dare, ga abin da za su kulla su je su gaya wa annabi, a kulla wannan bai hude sharri don a tsirar da ɗan uwansu musulmi, sun ɓoye suna yi, alhalin Allah na tare da su da iliminsa, ya san me suke.
وكان الله بما يعملون محيطا.
Kuma dangane da abin da suke aikatawa, ilimin Allah ya kewaye, Allah ya sani. Saboda haka
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Allah ya ce ku nan waɗannan ku ne kuke kare su a nan rayuwar duniya. Masu laifi ka tsaya mishi ka kare shi, kenan wa ake magana da shi? Lauya.
Na'am.
Lauya musulmi ya ji tsoron Allah, barista ka ji tsoron Allah, SAN ka ji tsoron Allah. Ko zaɓe aka yi, kasancewa ya faɗi zaɓe, kar ka karɓi kuɗinsa don ka kare shi, kar ka yi. Ya yi kisan kai, ya kashe mutum, ka ce, "To gaya min gaskiya, ka yi kisan?" Ce, "Eh, gaskiya ne." "To mun san yadda za mu kare ka, akwai sakin layi mai kaza da kaza." Daga nan ka san ka saki layi. Ku duba ku gani, me yasa lauyoyi suke sanya hula fari? Kun san dalili? Saboda alaman furfura alaman girma ne. Shi yasa duk wani justice mai shari'a, tun daga shari'a na high court ko magistrate ko wani babban lauya ko wani Supreme Court judge ko wani Court of Appeal judge ko Federal High Court judge, in ya tashi zama akan kujeransa, hulan da yake sakawa za a gan shi an yi da gashin rago fari.
Na'am. Na'am.
Haka ne ko ba haka ba?
Sosai.
A gwada maka mai furfura baya karya, zai zalunci. Wannan yayi daidai da hadisin manzon Allah. Annabi yake ku girmama mutane guda uku. Duk inda ka gansu mutum uku ka girmama su, ba su kake girmama ba, ka girmama Allah. Duk wanda ya fi da farin gashi a musulunci ya cancanci a girmama shi, in ji manzon Allah, girmama shi girmama Allah. Wanda ya fi da farin gashi kuma abin kunya ne shi kuma ya karya. Duk wani wanda yake yayi haddan Alqur'ani mai girma, mahaddacin Qur'ani, annabi ya ce ku girmama shi. Wanda baya wargi da Alqur'ani, ya tsaya ya kiyaye Alqur'ani, ya kiyaye dokokin Alqur'ani, in kun gan shi ku girmama shi, in kun gan shi kun girmama shi, kun girmama Allah.
Allahu akbar.
Duk wani shugaba da yake adalci, ku girmama shi. In kun girmama shi, ba shi kun girmama ba, kun girmama Allah. Saboda haka, ha antum haula jadaltum anhum fil hayatid dunya, ya ku lauyoyi.
Ya ku SAN SAN, ya ku barristers, ku ke kare masu laifi, in ji Allah, alhalin kun san laifin suke yi. In kun kare su a nan duniya, faman yujadilu
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
Idan kun tsare su a nan duniya, to in an tsaya gaban Allah, waye isa ya kare su? Waye isa ya zama musu lauya a gaban Allah ran tashin kiyama? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
illa man ata Allah Al-yawma nakhtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
wa tashhadu A ranar da baki ba zai yi magana ba, ko ina an rufe. Nakhtimu ala afwahihim, mun sanya hatimi a baki mun rufe. Me ke magana?
وتكلمنا
Wa tukallimuna aydihim, hannaye yake magana. Hannu ya ce da ni ya rubuta, da ni ya yi corruption, da ni ya yi signing, da ni ya yi kaza, kuɗin al'umma ya sa hannu ya sace cikin yan sentence guda biyu. Allah ka shaida da hannuna yi. Shaida ne hannunka. In kana kallon jama'a ba sa kallon ka, Allah yana kallon ka. Hannunka zai ba da shaida, ya yi signing kaza, ya yi sata, ya yi signing kaza, ya ci amana. Da hannu. Wa tashhadu arjulu, kafa sai ce da ni ya je wuri kaza na saba wa Allah, cikin dare da ni aka yi. Hannu ya ce da shi ya ɗauka ya harbe, ya yi harbi ya kashe wani, da ni ya yi kaza. Kafa ya ce babu shakka da ni aka je wuri inda ake zama ake kulle-kulle. A lokacin da kafa da hannu ke ba da wannan shaida, ina lauyan da ya kare ka a duniya, ya tsaya ya hana alkali ya maka hukunci zuwa gidan kotu? Ya ku lauyoyi musulmi, ku ji tsoron Allah. Sana'a ku sana'a ce mai girma, sana'a ce mai daraja, sana'a ne mai albarka. Ku tsaya masu laifi, masu rauni, waɗanda ake kama su babu gaira babu dalili a ɗaure su, ku tsaya ku kama musu, ku tabbatar da kun fidda su daga halin da suke ciki. Suna cikin wanda Allah ke ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zai masghaba.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Yatiman za maqraba.
يتيما ذا مقربة.
Aw miskinan.
أو مسكينا ذا متربة.
Da miskini wanda bai da komai, da maraya yana cikin wani hali, an cinye mishi dukiya, bai da kowa sai Allah, je ka tsaya mishi, ka ga yadda kai ma Allah zai tsaya maka. Ya kai lauya, je ka tsaya wani talaka bai da kowa, ka ga yadda Allah zai tsaya maka. Kenan ku duba, ba Yahude ne a kansa Allah ya sauka da wannan ayoyi, don musulmi sun haɗa kai a kansa, za su ɗaura mishi sata, su kawo wurin manzon Allah, a kama shi, a ɗaure shi, a ci zarafinsa ba gaira babu dalili. Allah ya ce ha antum haula'i, ku ɗin nan da kuka yi mitin don ku kare ɗan uwanku, saboda ɗan uwanku ne, saboda ɗan kabilanku ne, saboda ɗan kaza ne.
بالحياة الدنيا.
Bil hayati duniya kun kare shi, to wa zai kare shi gaban Allah ran tashin kiyama? Amman yakunu alaihim wakila, wa zai zama to wakilin sai tsaya mishi?
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
To duk wanda ya gane yayi laifi kuma ya nemi gafaran Allah, to Allah fa a shirye ki zai gafarta mishi. Saboda haka wa man
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
Duk wanda ya yi laifi fa yayi wa kansa ne, wani ba zai ɗauki laifin wani ba. Allah taziru waziratu wizra ukhra.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Wani rai bai ɗaukar laifin wani rai. Wa man yaksib isma fa inna ma yaksibu ala
وكان الله عليما حكيما.
Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani kuma gwani. Saboda haka
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Duk wanda ya yi laifi, bayan ya yi laifin ya san shi ne mai laifin, sun mayar mi bihi bari'an, sai kuma ya ɗauka ya jefi wanda bai yi laifin ba, to ya sani ba ya ɗauki kiran ƙarya da kuma laifi gaba ɗaya mabayyani gaban Allah.
إثما.
Kai ka san ba kai ne mai laifin ba, maka je kai wani sharri. In ka kulla wa mutum sharri kawai saboda yarfe, ba kwa tare ko 'yan siyasa ko wani abu, a ce to wani ai sharri wai saboda siyasa tana da wasu rukunai. Daga cikin rukunanta manya-manya akwai cin amana, akwai ƙarya, akwai yaudara, akwai ha'inci, akwai yarfe, akwai kaza. Ƙarya ne. Siyasa na Allah, Siyasa na kare al'umma, wanda da siyasa za a kare addininmu, a kare jininmu, a kare martabanmu, a kare zaman lafiyarmu, sannan a ce wai ƙarya da yaudara ya shigo ciki, wallahi ba haka ba. Duk ɗan siyasa da ya ɗauka wai siyasa ƙarya ce da yaudara da ainihin wato dabara, bai san abin da yake ba. Domin musulunci babban manufar jagoranci shine a kare addini, a kare jini, a kare martaba, a kare duk wa'annan abubuwa. Yaya za ka kare su in ba da shugabanci ba? Wani athar na Sayyidina Usmanu yana cewa Allah yana gyara da addini, Allah yana gyara da shugabanci, gyaran da baya yi da Alƙur'ani.
Na'am.
Allah yana gyara da shugabanci, gyaran da baya yi da Alƙur'ani. In ba ku gane ma'anarsa ba, yanzu ni mai wa'azi ne, gashi ana karanta mana ayoyi na Alƙur'ani. Mu gaya muku inna hazihi tazkira faman sha'a ittakaza ila rabbihi sabila. In ka ga dama ka riƙe, in baka ga dama ba ya rage naka, mu dai mun yi wa'azi. Kaga kenan iyakan abin da za mu yi wa'azi ne. Amma mai mulki fa wa'azi zai yi? A'a, shi da ƙarfin mulki zai gyara. Yanzu in gwamna Fintiri ne yake nan ya zauna, ya ce daga yau, daga nan hannun hagunsa ne ya ce ina son hanya ya fita, sai ya haɗu da masallacin Modibo Safiyanu. Daga nan ina so a yi hanya, duk gidajen nan a rusa su. Zai rusu ko ba zai rusu ba? Abinda kawai masu gidan za su ce, abinda muke roƙo mai girma gwamna, a biya mu diya, tunda muna da takarda, sai ya biya su. Amma yanzu Modibo Safiyanu wakilin malamai yana zaune a nan, ya ce shugaba, na ce na ce ina so gobe ni da kai mu haɗu mu rusa wannan gidaje gaba ɗaya, a fitar mana da hanya, ina son in zan zo wurinka in bi wannan hanya. Za mu ce Modibo a jam kuwa? Nan nan na ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda da ni da Modibo abin da za mu iya kawai sai dai mu yi wa'azi, sai mu ji hankali, mu ce gwamna a yi kaza, a gyara kaza, a gyara, a ji tsoron Allah. In ya ce ba za a yi ba, sai mu ce to shikenan, Allah ka sani mun gaya mishi. Ah, to wanda in ya ce ba za a yi ba, ba zai yiwu ba, shine kujeran da za mu yi wasa da shi, mu sa kowa kan kujera?
Na'am.
Shine za mu sa mara amana? Shine za mu sa makaryaci? Shine za mu sa mai cin amana? A irin wannan kujera da malami ma bai isa ya ce mishi komai ba, in ya ce babu, babu. A ce dole mu nemo mutumin kirki, dole mu nemo mai amana, dole mu nemo mai tsoron Allah, ba wanda zai ba mu kuɗi ba. In ya ba mu kuɗi wani abu ne ƙanƙani. In ya ga dama ba zai ba da kuɗin ba. Darajar gwamnati a hannunsa yake, in ya ga dama ba zai ba ba. Ya bayar kaɗan kaɗan ko? Modibo ya ce bayar, to mai girma gwamna an ce ka bayar kaɗan kaɗan. Saboda haka sai kenan wai ku gane matsayin yadda shugabanci yake, ku gane yadda amana yake, tsarewa. In Allah ya baka shugabanci, kai adalci. Ku duba yadda manzon Allah ya yi adalci, ga musulmi ne amma ga Bayahude. Bayahudin nan shine mai gaskiya, sai da wayannan ayoyin Alkur'ani suka sauko. Kenan kada don kana jin haushin wani abokin gabanka a siyasa, ka hau kan mimbari ko kan podium ka ainihin wato lalata shi, ka faɗi maganganun da bai dace ba. 'Yan siyasa, kar ku yi wannan. Mulkin nan a wurin Allah yake. Ku tsaya ku nema a wurin Allah, ku faɗa wa mutane kalman da ya dace. In kun yi, sai jama'a su fahimce ku, sai a yi ta shigowa jam'iyyar ku, yadda ake ta komawa jam'iyya ko yanzu kullum kowa sai ya koma. Ai an taɓa yin haka baya. Wani sarkin Fulani lokacin ana NPP. Kun san NPP? Wa ya san NPP? GNPP. Kun san GNPP ko? Ta yi gwamnati a nan. Kun san NPN? Allah sarki, da yawa ba su sani ba. An yi NPN, an yi GNPP, an yi PRP, an yi NPP. To GNPP ita take mulki a jihar Gongola nan, ita take mulki kuma a Borno. PRP ita take yi a Kaduna da Kano a wancan lokaci 1979. Sannan NPP ita take a Plateau, Solomon Lar mai dogon hula. NPN kuma tana wurare da yawa, hatta kafa gwamnati a ƙasa. So sai sarkin Fulani ya zo zai yi decamping daga NPN zai shiga NPP. A ina? A Plateau. Sai ce jama'a NPP, aka ce bawa. Ya ce to yau kuma haka Allah ya yi, ga sarkin Fulani jago-jago a cikin arna. Sai suka ce to ya kai ka bata mana jam'iyyar. Eh? Saboda haka sai kenan kaga wurin abin da za ka yi na siyasa sai ka san kalmomin da kake faɗa, In ba haka ba, garin faɗa sai ka watsa al'umma gaba ɗaya. To kuma in zaka faɗa, ka faɗi gaskiya, ka yi abin da zai jawo hankalin al'umma ka har su yadda da abin da kake. Lokaci yayi. Da haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da muka yi. Muna maraba ga wakilin malamai, Sheikh Modibo Sabiyan. Kowace shekara yakan kawo mana zumunci na ziyara irin wannan. Modibo, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna fata Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da irin wannan zumunci. Yau taimakon marayu a masallacin Dobeli an samu 43,150, 43,150. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Modibo, ka mana addu'a. Za mu so Modibo ya sanya mana albarka, a nema mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Bismillah.
Ya bari ya zauna.
وإن همز وصل بين لام مسكن وهمزة الاستفهام فابدله نوفلا.
Na'am.
Da kyau.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar.
Amin.
Allah ya tsare mu, ya tsare shugabanninmu. Fitintinu da suke faruwa, Allah ya ɗauke mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sallu ala nabiyil karim.
اللهم صل على
اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله.
آمين.
وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره.
آمين.
فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير.
آمين.
لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد رضاك.
آمين.
كبت عدونا.
آمين.
وأظهرت أمننا.
آمين.
وجمعت فرقتنا.
آمين.
ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا.
آمين.
لك الحمد كثيرا كما تولي كثيرا.
آمين.
ولك الشكر كثيرا كما تنعم كثيرا.
آمين.
اللهم لك الحمد ولك الشكر.
آمين.
وإليك المشتكى.
آمين.
وأنت المستعان.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.
آمين.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
آمين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Allah jawo.
آمين.